Ah, Ladiyo. Na za ki ji haka?
Wallahi baba ce ta aike ni gidan ƙanwata.
Can gangare? Ta, ai ko yau Ummi na zo miki da magana. Akan maganar amini na Nuhu. Kin san na wajenki ne. Kuma kowa ya sani a cikin karkarar nan. To amma gaskiya akwai matsala. Duk yanda za a yi, ki yi ƙoƙari ki fita daga cikin lamarinsa. Domin na samu labarin za a bashi 'yar ƙanin babansa. Abinda malam ya faɗa kenan.
Nuhu?
Shi fa.
Abin da zai min kenan? Ni zai ci amana?
To, gashi nan dai, ni ma kaina na yi mamaki. Na sha mamaki sosai da sosai. Ladiyo, Ladiyo, zo, zo. Ai ke bai kamata yanzu ki kuka ba. Daga hannunki za ki gode wa Allah. Tunda Allah ya kawo ni, na yi tunani na fita haƙƙin zamantakewa na zo na sanar da ke. Kin san kowa ya sani da shi a garin nan, amini na ne. Saboda haka ki yi haƙuri, ki daina kuka. Kin ji ko? Kuma kada ki soma cewa wani ni ne na zo na gaya miki. Ki ja bakin ki ki shiru, kada ki gaya cewa kowa ni ne. Shawara na baki. Saboda ni ma na ga ina ƙaunar ki ne. Masoyinki ne ni sosai fa. Ba maƙiyinki ba, shi yasa na gaya miki gaskiya. Saboda haka ki yi haƙuri. Amma maganar da Amini, abin da Amini na yi miki ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba. Ba daɗi.
Baba! Baba!
Na'am. Lafiya? Me ya haifi zamani?
Abokin Nuhu ne yanzu yake gaya mun wai Nuhu ya fasa aure na, wai zai je ya auri ɗan ƙanwar baban shi.
Dama na gaya miki. Wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. In kuma kin gani ba za ki ga da kyau ba. Sai da na gaya miki tuntuni ki rabu da shi. Ki fita daga harkarsa. Kika ƙi. Ka shafa ma idonki tozali. Kika ce ke bake da bakin jikin gani sai ji to yau kin gani. Yau kin gani to wallahi wallahi bari in gaya miki. Duk wanda ya fito na rantse da Allah na da kowannen jirkitaccen ne ya fito wallahi baki shi zan yi. Kwarai, sai da kallo na ina kallon kina kallo na da rashin kunya kina zare min idanu. Ni ya kamata in zare miki idanu ba ke ya kamata ki zare min idanu ba. Zancen banza zancen wofi, na gode Allah. Ai sai da na gaya miki. Ki rabu da shi kika ki. To yanzu gashi nan. Gashi nan dai kin gani. Gashi nan dai kin gani. Sai kuma ki san na yi kare da ya zuba da tsamiyar kura.
Gaskiya ne.
Duk abin da nake nema kai mun to fa ka mun shi.
Haka ne.
Ni ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya ƙara maka basira ta sha'ani. Yawwa, eh, ina jin ka.
Amin. Ai baka sani ba. Wai shi Nuhu amini na ba?
Eh, eh, aminin ka Nuhu a da.
Har yanzu ma muna tare.
Au to haka ne?
A to wai yana tunanin zan bar kuɗi in ɗauke shi.
Eh, hauka kake? Ai yanzu in ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, ka riƙe uwa, ka riƙe uba, to sai dai ayi abakka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda zai tunanin wani waye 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 sai Sai dai ya ƙyale ka, amma kai in leƙa wuta ban ganka ba, garwashi ne idan ne ka.
In ji kai. Kai ba kai kana can sama ba?
Haka ne.
Kai dakata. Ina magana kuɗi na?
Eh?
Ina magana cikon kuɗi na?
Ka san banki suna da matsala. Wallahi MT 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 dina, MTN dina, wai MTN ita ko me ATM na kuɗi. Wallahi na je na saka sai dai saura kaɗan akan mani.
Dakata, dakata, dakata malam. Banki dai da na sani sai dai a ɗauki na ƙasa a buga kuɗin ka su faɗo.
Kai Kai taɓin jaka ba?
Ka zo ka zuba.
Kai taɓin jaka ba? A yanzu duk bankin da ka sani na ƙasar nan sai dai ka je ka zura MT MT ka ga kuɗi.
Kai dakata, kai ɗan makauniya ina ne? Magana kuɗi na nake yi.
Shi ne na ce ma.
Magana kuɗi na nake yi.
Magana fa ba magana muke ba. Kuɗin nan ni kaina wallahi na so in baka kuɗi.
Ka san Allah? Ka ga yadda na shiga ne haka? Shau. To wallahi kai ma zan iya yi.
A kar kai haka. Ka yi haƙuri, yanzu zan ɗauke ka a mota. Za mu je, zan san yadda za a yi. In Allah yadda za a.
Ka tabbata?
Sha Allah, amma dai MT MT ba su da sabis. Yanzu MT MT. Wallahi ba sabis MT MT.
To shikenan kawai.
Yau to ba damuwa. Ba mu je sai in wannan ɗinka ko?
To Zaga ta can.
Zaga ta can mana. Eh.
To.
Zaga ta can. Shike. Insha Allah fa baka da wata matsala fa. Sai zance ne na kuɗi, baka da wata matsala wallahi. Baka da wata matsala wallahi.
Wani lokaci kana ɗan burge ni ba.
A a yo Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ladiya.
Rabi, A gidan namu?
Kina gida? Ni ce, aiki ke ne?
Wallahi kin gani nan ina aiki.
Dama ni ba zama ta kawo ni ba. Wajen ki na zo, an aiko ni, Rafsan ne yana waje yana jiran ki.
Waye kuma haka?
Wani ne daga birni ya ce in kira ki.
Kin ga Rabi. Ni fa yanzu ba wanda zai tura in kira ni in fita in ba Nuhu ba. Saboda haka ni ba zan amsa kiran kowa ba in ba na Nuhu ba. Kin ga, ni da na san wannan maganar zaki ma ni da ba saurare ki ba. Ni ba ruwana da wani daga birni ya zo.
Kin ga, in kika mai haka da ko za a ji.
Ki haƙuri Allah na jiran ki ya isa.
Shikenan yanzu akan Nuhu ba za ki kula kowa ba?
To ni dai ba zan je ba. Ba zan je ba. Kin gani in zaki zauna ne in kawo mana tabarma mu zauna mun hirar mu. In kuma tafiya zaki yi, kin ga ki kama ya ki tafi ki, ni ba zan je.
Kowa ya kawo ni ba dama ni na tafi.
To Allah ya kiyaye hanya.
Yana sai kana yi kana ɗaukar hotuna saboda tarihi ta shiga birni. Ne nan ƙara ɗaya baki kuma ni ne nan Rafsa.
Sai dai fa ka yi haƙuri. Ka san Ladiya da taurin kai. Na yi na yi da ita ta fito. Ta ƙi fitowa. Ba ta jin maganar kowa sai na Nuhu.
To shi Nuhun waye shi a garin nan, ko waye babansa a ƙasar nan, ko a yankin Laraban da muke da su nan haka nan haka, irin su Mali, irin su Cote d'Ivoire, su Ghana, su Togo, waye babansa a nan?
Sana'a arziki ma ba.
Ce da ya arku sai an yi. Amma zai zo ya hana mu ruwa gudu. To baba da suna gaya mata zan zo nan kai. Mu ya dace ba gurin a ce mun kafa gwamnati, mun yi kaburi ka mun yi kabaya kabaya. Amma a ce yaro wanda sai dai ba masu kitai da irin gero gwamnati, duk wata shinkafa da ta tsada ko Ingila ko ce duk shinkafa da take zuwa ƙasar nan ta tsada. Tsohona yana da hannu, shi ne number one a saka hannu shinkafa ta tsada. Tarin da hankali akan mace.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah,
Ladiya. Ladiya, ina baba?
Lafiya kike neman ta?
Lafiya mana. Rafsan ne yake so ya zo ya gaishe ta.
Kin gani ba na son irin wannan magana da fa kika dame ni da shi, kin gane? Ba wani yana son ganin ta. Kike ƙara min wannan maganan, ba na so.
Ina take?
Kin ga, abu za ki daina ba, to zo ki fita. Fita na ce ki bar min gida.
Mana gida.
Lafiya? Me ya faru?
Lafiya, lafiya, Rafson ne ke so ya zo ya gaishe ki.
Ah, to je ki ce in shigo mana. Ki ce in shigo. Ladiyo. Kai bai isa ke irin wannan aikin banza ne aikin wofi. Za a zo a gaishe ni. Sannan kuma kina wani kumbure kumbure kina cewa wai menene har kina korarta. Arziki ina kwankwasa mana ƙofa kina sa sakata. Ki yi kukan jini, ki kukan jini.
Hello? Ba mu wannan magana da ku ba. Yau ba gaskiya ba mu wannan magana ba, ni na faɗa in dai kuɗin nan ya kai ƙasa da haka ni ba zan karɓa ba. Yau a gaya musu gaskiya ba 500,000 ba ni ba zan wannan ba. Ina zuwa ma kai zan gaisa da surukata. Na wuni.
Ina wuni, ina gajiya, ya kasuwar, ya jama'a.
An wuni lafiya? Ba gajiya. Alhamdulillah.
To madalla.
La ai dama na zo ne na ce ban dan shigo sai mu gaisa da ke saboda kuma bayan in ga Ladi Allah sarki ga Ladi Allah.
Eh. Ya yi kyau wallahi, ya yi kyau.
Ban go baba.
A'a, ɗan albarka. Allah ya albarka.
Ya mamun baba.
Allah ya albarka. Ya kasuwar, ya jama'a.
Amin amin baba. Alhamdulillah. La alhamdulillah.
To Allah ya albarka.
Ba in go in koma baba ai ba da ga wannan baba.
A kai,
Sai goro baba. Ga wannan sai goro baba.
ba a gajiya dai.
A samu ko goro a siya kafin Allah ya sake dada ni. Na gode.
An gode ba a gajiya.
Baby.
Allah ya albarka. A a a a. Yaro ɗan albarka. Allah ya maka albarka. Hafsu kenan. Allah sarki. Ni da fala-fala. Banza. Arziki yana ƙwanƙwasa mana ƙofa kina sa sakata. To yanzu dai duba. Duba wannan abun arziki da isame mu har gida muna zaune. Haba Ladiyo, baki ji daɗin rayuwarki ba wallahi. Baki ji daɗin halinki. Baki ji daɗin halinki ba wallahi tallahi. An kawo abu an bamu. Amma kuwa za ki gamu da ni. Wallahi. Rafsu ba. Allah ya masa albarka.
Gaskiya babu ki canza hali.
Wata matsala ce take faruwa, da ban so in gaya ma ba to amma yanzu ya zama dole ne sai na gaya ma.
To menene ke faruwa?
Gidan nan akwai matsala.
Matsala kuma?
Ba ƙarama ba.
Wace irin matsala? Har ma ka sa na gyara.
Wannan yarinyar
Eh,
Ladiyo, magana ta gaskiya akwai wani yaro da yake zuwa daga birni wajenta.
ina jin ka. Wani yaro daga birni
Yaron nan dai ɗaukar ta yake yi yana fita da ita birni
ya ɗauke ta ya fita da birni?
a mota.
Yana zuwa daga birni da mota, yana ɗaukanta, yana tafiya da ta birni. To me ita me an mai da shi kenan kamar mai zaman kanta?
To a gaba na je na gani ido da ido ya zo ɗauke ta a mota suka fita.
Ya ɗauke ta kamar mai zaman kanta. Hmm? Ya kai ta ina to?
Shan yarinyar nan yake, saboda haka ɗaukar ta yake fita da ita magani.
Inna lillahi wa inna. Ya kai ta gari?
Na je na yi magana kakarta ta ɗauko taɓarya tana bi na za ta dake ni. Ni ɗan wane ne kaza kaza da sauransu dai ni dai ne nan dai na fita daga gidan dai tana zagi na.
To kaga dakata, zan tashi in je in iske ta mai ido da ido da ita, kuma mu tattauna akan wannan magana.
Baba kar ka je,
A'a, sai na je.
ka ƙyale ta.
Wallahi ba zan ƙyale ta ba. Wallahi ba zan ƙyale ta ba, sai na je na sa da ita. Har yaushe ɗa ya fi ɗa ne? Hmm?
Ga miki fa ita rayuwa da kike gani duba ake. Kika duba za ki ga tun daga zuwa na garin nan nake yawo, nake zagayawa, nake buɗe ido. Ban ga wani matashi wanda i rabin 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 yara na ma balle ni. Inda sai dai ka wuce ka ga matashi a alamanke, ka ga matashi a keke haba. Ai abin da bakin ciki ba ma mai hawa ko jitan irin tsohon ararraka ararraka din jitan ɗin nan babu. To dan haka ki kula ki gane ƙaunar ki ce ta kawo ni. Ai garin akwai mata ko da yawa, na ga ke din ce dai ke din ce. Saboda kyan ki ce dan majalisa ko shugaban ƙasa ko rep. To ni kaina ina sa ran cewar idan babana suka ƙare matse talakawa, shinkafa ta daɗa tsada ta linka kuɗinta da wanda ake siya yanzu.
To lokacin za a tsaye da ni takara ni ma ta dan majalisa kuma zan cin Allah yadda.
Eh, Rafson, Rafson.
Maza ya garin.
Ya kwana
Ƙara ɗaya baka goma I am a Rafson. Kin ji fa duk karkarar nan fa yanzu an sani. Kuma dama sanannen ne ni. Dan haka ki duba ki gani, ki duba ki zaɓi wanda aka ce balbela busani an kin bukare ba abin da za ki ci. Duk wani matahi da yake ƙauyen nan zan iya tara dubu su zama yarana. Yawa zamana ce kin duba kin gani. Allah sarki. Ɗabi. Ladiyo ladiyo ta Rafson. Eh, yanzu ina ga kin san wani lokaci ina ɗana larabci. Wato mai guga ta ne kamis ɗin sai mun ta ba daidai ba. Shi ma suwal ɗin na sai aka ɗan wannan ɗan sabeto amma a ladiyo ga wannan a ɗan a ba ɗan siya. Yawwa yawwa. Wow. Baby, kaga wannan Allah in mallakan wannan bilalabi a ƙarfe 6 ina gida, ƙarfe 6 na yamma sharp ina gida, sai 12 zan rinka fitowa. Duk ma dan bakin ciki sai dai mutu. Ni an kama zagen ba zai nake ba. No reading no writing, ba na karanta ba na rubutawa, sai haƙuri. Hey, I love you my sweet. Na gaji da ma Allah bari ciki ne yake kama ni.
Salamu alaikum.
Amin wa alaika salamu. Amin wa alaika salamu.
Kina ciki ne?
Eh, ina ciki.
To.
San da zuwa.
Yawwa. Bismillah.
San da zuwa.
Yawwa, dan dai.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gajiya. Wani abu ne wanda ban ji daɗinsa ba.
Kamar ya fa?
Nuhu ne zo ya sami ne ce kin ci masa mutunci kin fitattake shi suna zance da yarinyar nan ta wajenki.
Eh.
To ni ban san abin da yake faruwa ba.
Saboda abin da yake faruwa yawan ma dukanta yake yi a taƙaice.
Duka?
Dukanta yake. Kuma sannan aka zo aka ce za ka ba da 'yar ƙaninka za ka haɗa su aure.
To ni ban san da wannan magana ba. Kuma ban da labarinta.
A bakin da baya ƙarya.
Ba ni ban san da wannan magana ba.
To da bai faɗa ba za a zo a faɗa mana ne? Ita yadda bakinta ta zo ta faɗa kuma gaya mata akai. Saboda haka kuma abokinsa ne kuma ba zai masa ƙarya ba. Kuma zance an faɗa. Saboda haka Allah gama kowa da rabansa. Ladiyo dai 'yata ce.
Haka ne. Na san yake ce.
To
To yanzu dai abin da nake so da ke. Ki bar wannan magana. Wai kanwa ƙarya ce. Abin da zan ce da ke ki haƙuri.
A'a.
Ki yi haƙuri.
Magana ta riga ta ƙare. Magana ta ƙare.
Yanzu dai ba za ki haƙuri ba kenan.
A'a.
Baiwa Allah.
Allah gama kowa da rabansa. Allah gama kowa da rabansa. Allah ya bata rabanta shi ma Allah ya bashi rabansa.
Kin ga tunda dai na baki haƙuri kin nuna cewa ba za ki haƙura ba kina nan akan bakanki.
Ina nan akan
Shikenan. Ba komai. Shikenan nace miki.
Ina nan akan bakata.
Shikenan. Ko shikenan.
Aje.
Jina ga miki magana dai ta ƙare ko.
Ta ƙare, ta ƙarewa,
Ta ƙare ko ta ƙare ko shikenan. Sai ki
Haka kawai ina dalili na dan mafari. Wallahi ba zai yi ba. Je Allah ya bashi wata. Wanda wani kayan tabarma da na sani ba a tsaye maka magana.
Ina za ka?
Habibi.
Neman ka nake yi, ina ka shiga ne?
Ina ta kewaye ne, kin san yanayin karkarar tamu. In kewaya nan, in kewaya nan.
Haka ne, na zo maka da wani labari.
Ko?
Wallahi mai ɗanɗano.
Kai, amma ba ni na sha.
Ladiya fa ta fara son Rafson.
Ko?
Wallahi yanzu ta shiga cikin kogin sansa.
Kina so ki ce abin ya fara nisa kenan?
Ya fara nisa, yanzu sun fara soyayya.
To yanzu ya makoma abokina Nuhu kenan.
Manta da wani Nuhu, yanzu wa yake ta Nuhu, ana ta Rafson.
Kai, amma abin yayi.
To yanzu ya magana auren mu?
Magana auren mu tana nan. Rafsan nake so na bi birni. Idan na bi shi birni, zan je in samu kuɗi sai na zo na aure ki gaba ɗaya.
Yawwa Safiyanu, na ji daɗi amma sosai. To yanzu ina za mu?
A'a.
Ni gida za ni.
Shikenan ke buƙatar ki ta biya, kin zo kin gani?
A ni tunda na riga na ganka ai shikenan hankali na ya kwanta. Kawai sai mu tafi.
Kai Rabibi, anya babanki gida zan yi ba mu tafi kawai?
To mu tafi mana.
Anya.
Mu je.
Kai.
Mu je.
Rabibi, Rabibi, to mu tafi. Mu je. Wato kin ga
Baby, kwana biyu ni fa gaba ɗaya in ban ganki ba fa ba na fa jin hankali na kwanta. Duk sanda nake gida a kwance to in ba tunaninki nake ba gan nake kawai asarar lokaci na nake yi. Wallahi. Allah sarki.
Gaskiya. Ni ma haka ne. Amma dai ni yanzu abin da nake so da kai shine, kaga yanzu kana so na ina son ka.
Gaskiya haƙo.
Yauwa. To abin da za a yi kawai ka turo yanzu a yi maganar aure.
Eh to kin san ni ba auren naki ba. Ba wai auren naki ba, kin san sha'ani na rayuwa. Ke da kika girma nan, ni da na girma a birni. Yana da kyau a ce wata rana ɗaya in ɗauke ki ko in ɗauke ki shiga gari da ke, ki zaga ki ga birni, ki ga gari gari i ganki, domin an zo, domin idan an zo za a yi magana sa ranar mu ko na buto kin ga kin san kayayyaki masu kyau na birni. Allah.
Ba za ka bari in kai aka yi auren ka kai ni birni sai in ga kayayyakin ba?
Daga baya kenan sadaka da karuwa. Ai wannan dai wani abu ne can gefe. A yanzu za kai ki ki gani kuma ki gane. Yanda da an kaki ba wai sai na tsaya na sha wahala yin wani a demonstration ba. A kawai da an kaki shikenan sai aiki. Alƙur'an. Ma a tsaya na nan.
Shikenan, to yanzu yaushe za mu je?
Yau ni ai ko yanzu kika shirya. I'm free.
Ka bari tukunna yanzu sai na tsara baba, in ta tsaru sai mu tafi, sai mu sa rana mu.
Allah ko?
Eh, hakan za a yi.
To shikenan. Ba damuwa. Zan zo in je gida saboda akwai wasu kuɗi da za a kawo. Akwai ta 600,000 ta wani fili nan da aka siyar a can Rimin Kebe. To zan karɓo ta. Eh to sai mun.
To shikenan, shiga shiga rufe maka ƙofa.
Eh to haka. Haka ne wallahi. Kin san da ke wani lokaci haka kurin sai rinka tuna rayuwar Indiyawa. Rinka tuna can wannan garin Ethiopia. Kin san muna kallo a TV. In kika zo sha Allah zan rinka nuna miki. Yawwa.
Ya ma ake faɗi? In za a yi bye bye ya ake faɗi?
Ya zaki. I love you wonderful sweet heart.
To I love you.
Yau.
To Allah kiyaye hanya.
Amin amin, sai na zo.
Sai ka zan ƙoƙarin tsara baba sai mu sa rana.
Karki damu. Karki damu.
Allah kiyaye.
Ladiyo, ina za ki kika ci wannan kwalliya haka?
Baba Rasu ce ba ta da lafiya, shine yanzu zai ɗauke ni ni da ƙawata mu je mu duba ta.
Wa?
Baba Rasu.
Yanzu mara lafiyan ne za a ci wannan uwar kwalliya a ce za a tafi? Kai Ladiyo, ki ɗinka ma kanki layar arziki. Ladiyo, magana nake miki, kika juya min ƙeya kika juyo.
To baba dubiya dai.
To dubiya za a ci wannan uwar kwalliya, mutumin da yake cikin lalura ba lafiya, kuma sai a ce za a yi kwalliya a je a ce baki damu da rashin lafiya ba.
To ya kike so in tafi, so kike in tafi duk datti?
To ko dai ba da wannan kwalliya. Kai.
To ni yanzu zan je ne ko ba zan je ba?
To, me zan ce miki, ki je, Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a. Kuma a gaida mara lafiya. Ita kuma ƙawarta ki gaida babarta. A dawo lafiya, Allah ya tsare. Allah ya dawo da ku lafiya. Allah ya sauwaƙe. Wai suna Rafsu. To wannan Rafsan da Hausa ne ko kuma wane yare ne? Kai, sunan zamani iri-iri. To, Allah ya dawo da su dai lafiya ta tafi.
Saboda irin abun nan na zamani yanzu da ake sassaka hotuna, zan saka naki shiga tarihi, zaga ki hau yau sai inda mai ikari.
Kai. Wai wai. Rafso. Ina wuni?
An wuni lafiya?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya masu jiki?
Wallahi da sauƙi baba.
To Allah ya sauke, Allah ya yaye, Allah ya sa ka fara ne. Dama ta ce da ita da ƙawarta za ta je ta gaida mara lafiya, na ce to ta gaishe ta. Allah ya sauke, Allah ya sa ka fara ne. To dan Allah fa ga amana nan.
Ai karki damu baba. Ai da cinta da shanta da suturarta da komai nata da abin da kika san na wani ta'ammali ne na rayuwa. A yanzu ya hau kaina. Wallahi haka ne.
Allah ya albarka.
Na gode baba.
To na gode, na gode, Allah ya albarka.
Na gode. Baby, baby shiga mota.
Allah ya albarka. Rafso kenan.
Na wuni.
Haƙuri za ka yi abokina. Ka yi haƙuri abokina.
Abokina.
Ina sauraron ka.
Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Yarinyar nan ne je ƙofar gidanku. Ina giyanta na fi minti 30 a ƙofar gidanku. Sai ga wani mutum, wani yaro ɗan birni ya shigo da wata mota. Ni ban taɓa ganin yaron ba ma.
To.
Da wani wandon ki haka yana jamewa. Yake yarinyar nan ya zo ya ɗauke ta ya tafi da ita a mota. Duk irin wannan abubuwan da kake gaya min ina ɗauka ina daurewa, amma wannan abun ya daɗe yana cizo na a cikin zuciyata.
To yanzu kai akan idonka ka gansu ya fita da ita?
A'a. Ina baka ina gaya ma wannan abun kana cewa akan idona.
Akan idonka ka gani?
A'a. Sosai ma a gabana ma fa na gaya ma fa.
Amma gaskiya yarinyar nan bata kyauta ba.
Ni yanzu zan je in kwanta. Kaina ya ɗau ciwo da yawa.
To ka je ka kwanta abokina, ka tashi ka je ka kwanta, za ka iya samun sauƙi. Amma ni ina nan gurin.
Yasa nake ƙara jin kawai ya ƙaunar ka ko ba zan daina ƙaunar ka ba.
Allah abokina, ni ma ina ƙaunar ka.
Amma sai da yarinyar nan ta yaudare ni. Na yadda ta tafi kuma gashi har yau bata dawo ba. Dan yau baya ji baya ji ba ta ji wallahi tallahi dan yau. Ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. To Allah ka shirya mana zuri'a da namu da ba namu. Amin wa alaikum salam. Lafiya kalau Rabi? Ya na ganke kaɗai ina Ladiyo?
Ladiyo rabona da ita tun shekaran jiya.
To ai ta ce min wai za ku je ku gaida babar abokin babar Rafsu. Wai da ke da ita za ku tafi ku je ku gaida babar Rafsu ba ta da lafiya.
Ba ta zo ba. Ban ganta ba wallahi.
Ke kake rena min hankali.
Allah baba, ban ganta ba.
Ba ki ganta ba? Ta ce min tare za ku tafi?
Ai na ganta baba ba zan zo neman ta ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ladiyo? Ladiyo?
Ina kika je Ladiyo? Ya kika zo kika yi min ƙarya kika ce za ki tafi ki gurin ƙawarki? Kin ce za ki dakata, kika ce za ki je gidansu. Za ku je ku gaida babar Rafsu ba lafiya.
To baba na je gidansu na samu ba ta nan ni kuma muka yi tafiya.
Kin je gidansu ba ta nan. Ke wai ta je gidanku ba ta nan kuma ke kika zo kika ce min baki ganta ba yau kwana 4. Da ta je gidan naku me isa ba a gaya miki cewar ta zo ba?
Ba a gaya min ba baba. Shine ni ma na ga kwana 2 ban ganta ba shine na biyu.
Ladiyo! Menene wannan?
Karɓi ke mana ki gani.
To, abin arziki. To, Ladiyo kenan. A'a.
Rabi, Rabi.
Baba, ko mu taya ki wanke wanke ki tashi ne?
Ku je ɗaki ku shawara.
Ba za mu taya ki ba?
Ku je ɗaki ku shawara.
Zo mu je ƙawata.
Ku hira ku hira.
Ƙawata, mu je in baki labari mu je.
Ladiyo, Ladiyo. Bari a gaisa. Wannan yarinya tana da hankali, na rantse da Allah da Annabi tana da hankali. Amma dai inda mata faɗan daidai dan ta nutsu. To kuma gashi ta nutsu.
Dama na ce miki ki kula wannan mutumin. Kina ganin kamar wasa ne. Gashi na yanzu kuɗi baya miki wahala. Ni ma ya kamata ki bani kaso na a ciki.
In baki kasanki. Job ɗin jam. Ai kawai abin da zan miki shine guda ɗaya, idan ya zo kawai in sa ya baki wani abu.
To shikenan. Hakan ma dai kin yi daidai.
Ai in gaya miki ƙawata.
Mm.
Ke? Kin ga abin da na so da ke aka ji.
A to ai ni farko ina fitowa ina gaya miki gaskiya, gani kike kamar yaudara ki nake so in yi.
A ai ni yanzu na ga gaskiya. Na gani ni ga nauce baki yau ba.
Kawai ke dai yanzu bi shi kawai mu samu mu ci abin da za mu ci.
Na nawa kuma? Ai na nawa kuma, ai sai dai kar a kuma. Ai yanzu in gaya miki na ga hanya. Kuma kin san yanzu gaya na inda ya kwanta min a rai sai na ji na fara manta da duk wani tsohon zance.
To wa yake ta wani Nuhu?
Bari ke dai in gaya miki. Ko irin alƙawarukan da ya mun?
Allah ƙawata.
Ke dai bari kawai.
Ki ce da ma ni ne.
Ai ya mun alƙawari in gaya miki ya kai kusan kala huɗu ko biyar ma. Na ce wannan alƙawari bai yawa ba, ya ce ai in dai ina tare da shi wannan dish ba wai abu ne mai sauƙi.
Lallai za ki ci arziki.
Na ce Allah, ya ce da gaske, na ce to shi kenan.
Ke dai yanzu abin da zan gaya miki ƙawata, kwantar da hankalinki, bi shi a sannu ki lashe shi.
Ah, ai bari ke dai. Ai ni tunani na yanzu kin ga gayan nan in ya aure ni shikenan na manta da wani saurayi ɗan ƙauye da waye waye, clean zan yi in zama ƴar birni.
Tuni ma kuwa gashi na yanzu ma na fara gani kin fara sauya.
Gashi nan yanzu na fara kilewa. Ha, bari ke dai ƙawata, ke ma in shigo da ke gari.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ladiyo! Ladiyo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna ilaihi raji'un. Shike. Garin yaya me ya faru? Garin yaya haka? Eh? Garin yaya ki gaya min me yake faruwa? Eh? Me yake faruwa? Ladiyo? Me ya faru?
Rasul ne.
Yayi mai? Ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ladiyo kin cuce ni, kin cuci kanki. Kin cuce ni Ladiyo, kin cuci kanki, na shiga uku na lalace, wayo Allah Ladiyo kin kashe ni, Ladiyo kin kashe ni, wayo Allah Ladiyo kin kashe ni. Ladiyo kin ɗauko mana abun kunya Ladiyo. Kin ɗauko mana abun kunya, kin ɗauko mana abun kunya, kin ɗauko mana abun kunya. Kin da gara ma an kashe ki wallahi tallahi. Gara ma an kashe ki na. Gara ma an kashe ki, kin ɗauko mana abun kunya. Shegi an kashe ki ki mutu huta. Kin ɗauko mana abun kunya. Kin ɗauko mana abun kunya Ladiyo. Kin ɗauko mana abun kunya. Kullum za ki fita sai na ja kunnen ki. Sai na ja kunnen ki, ashe ta bayan kunnen ki ke bi Ladiyo, na shiga uku, wayo Allah. Wayo Allah Ladiyo wayo. Kin ɗauko mana abun kunya Ladiyo. Kashe ki ba an huta Ladiyo, ni ban ga amfanin ki ba, ban ga amfanin ki. Ban ga amfanin.
Kon Allah. Wato ka san me yake akwai?
A'a, sai ka faɗa.
Yanzu fa an yanka ta tashi.
Kamar yaya? Dama bata mutu bayan ka ga an yanka ta tashi, dama bata yanku ba.
Ka san yanzu kowa ya san Ladiyo tana ɗauke da cikinka.
Ya? Ya?
Ƙwarai.
A nan cikin jama'ar kowa ya sani?
Babu wanda bai sani ba.
Mu samu guri mu tsaya.
Wani tsayawa? Mu ɗau hanya dai tukun.
Ya? Kai. To yanzu kai. Ni dai wallahi dai gaba to yanzu.
Bayan da za a yi a juya cikin nan in koma kan Nuhu.
Kai, kai, irin wayannan abubuwan naku na yan birni gaskiya ya fara isa ta. Sai ku zo ku zuga mu mu muku abin da kuke so. Ku sa ma wahala.
Inna lillahi.
Kawai ni abin da dai nake so yanzu, abin da ya kamata kawai ka nannaɗe ni mu tafi birni. Inda kuke harkar shinkafan nan ka kai ni kawai mu je mu.
Eh. A kai, kai. In kuma aka haka ta ya zan san ƙura ta lafa kuma yayi sanyi. Ai a nan zan barka ni in tafi can.
Ka bar ni cikin ƙurar?
Eh to ai kai ba a san ba tunda ba kai kai ba.
Kar fa sai mun bugun shinkafa.
Ba wanda zai maka. Ba wanda zai ba wanda zai maka bugun katan ɗinki.
Kar fa sai mun bugun shinkafa.
Ba wanda zai maka ta Sani Goje. Alƙur'an babu. Kai
Je mu je zan loda ma kuɗi.
mu je zan loda ma kuɗi bakin daidai gwargwadon iyawata. Ka zauna a garin nan duk wata ƙura da ta taso ka sa kuɗi ka kashe.
Kai!
Allah!
Kai Rafso.
Ni kaina makarai na sun tashi haƙuri kawai nake magana nan ma ƙoƙari nake wallahi ina ma
Rafso, kuɗi suna yin komai kuwa?
komai. Haihuwa ce kawai kuɗi baya siya. Haihuwa ce kaɗai a duniya kuɗi baya siya. Sai dai a samo ɗan.
Amma fa yanzu ka duba a gani, yanzu ba ya janyo mana wahala ba?
Gaskiya dai.
Da baka da kuɗi kai gwanda ma ka zauna ma a talaka ma kai.
A kai, a kai, a kai.
Kawai gwanda ma ka zauna a talaka. Gwanda ka yi zaman ka a talaka.
Da wahala ta kashe ni kwanda daɗi i kashe.
Wani daɗi yanzu?
Alƙur'an kwanda daɗi i kashe. Hauka ake. Aka ce wani kwannan zauna ta kai yanzu ba gashi a talakan kake ba sai hauka kake yi kai kai.
Ke wane ne ya gaya miki cewar ni zan baiwa Nuhu ƴar ƙanina?
Gashi nan. Wannan shi ya gaya min ya ce Nuhu ba zai aure ni ba, za a bashi ƴar uwarshi, za a musu auren dangi.
La ilaha illallah.
Kai wane ne ya gaya maka? Nake tambaye ka, wane ne ya gaya maka? Ko kuma kai ne ka ƙirƙiro ka faɗa? Ga ka ka ajiye wani gemu wai kai Ahlus sunna. Ahlus sunna ƙarya, munafiki. Kana zara ido kamar an sa jaki a roka ɗan gwafa uban nan. Ni za ka kawo shegantaka? Sai ka gaya mun wallahi yau ɗin nan sai ka gaya mun wanne ya gaya ma wannan magana.
Baba, aminiya ne fa, abokina ne fa, haka muke da shi fa, amma yanzu dan Allah wannan abin dama kake bibiya ta da shi. Duniya ba tabbas, duniya ba tabbas.
Baba, dakata.
Kaga, ba wannan ba. Baba, ni abin da nake so, ni yanzu a sa Nuhu ya tura gidanmu kawai ai maganan aure.
Shi kenan, dama to yi ya raba abin.
A'a. A'a baba.
Allah ya fika munafiki.
A'a baba.
Kai.
Ita ma akwai juna biyu Rafson a cikinta. Tare da ita.
Juna biyu?
Ƙarya yake baba, munafiki ne wannan.
A'a, a'a, baba na yana da hawan jini fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da kai da ita ko?
Sannu.
Abba, Abba, Abba.
Sannu. Sannu. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu. Baba. Kai in kana wannan gaba ɗaya ma ni kwana biyun nan abubuwan ba daɗi suke.
Kakin waye ya faka?
A na dai ga mutum ya dafa ni kuma ai yanzu ita rayuwa ta koma za ka iya ganin mutum ya kwaikwaye ka isa irin kayanka ma mahaukaci ne. Za ka iya ganin mutum a riga kai tunanin natsatse ne amma taɓin jaka ne. Za ka iya ganin mutum a riga kai tunanin a normal ne amma iya da bakin iyaye.
To bari in gaya ma gaskiya. Ni ba bakin iyaye ba ne yake taɓa da ni ba, na uwa ba ba na uba ba. Kuma ba mahaukaci ba ne. Za ka iya tuna wanda ka ƙwace ma budurwan nan?
A wanda dai i rashin hankali,
To bari ka ji in gaya ma gaskiya.
wanda dai i rashin hankali da budurwarsa isa ke wanda ifi shi so ya ifi shi tsari ifi shi kadara ifi shi kuɗi a ƙasa izo ya ɗauki a basa dama ya alaƙa da ta ce.
Eh. To bari in gaya ma gaskiya. Me ka gani?
Na ganka a riga 120.
To ba wanka kuke takama da shi ba kuke zuwa kuke yaudarar 'yan mata da irin wannan wankan? To ni ma ina da ɗan uwa a birni na je wajen ki. Ka ga wanka ko? Ka ga ko baki ko?
Ka je wajensa ya ƙarasa haukata ka.
To saboda haka yishin mutunci na do in danna ma in yi ma abin da baka taɓa tunani ba a rayuwar nan. Saboda ka yi min irin abin da ya sosa min zuciyata, budurwata da kake tunani ita ka ɗauka ka tafi da ita ka linka tafiya da ita birni.
A to, kai ta nan in wayar da ita kai la ya arabu shay'an ma irin ka kanka a dindime gaba ɗaya A garin nan fa ba in fa aka cire amalanke ba abun da ka iya.
To zan rama. Ka wulbalo fa, wa yake tura wulbalo na garin nan?
A kaji shugaban mahaukata. Ai da shugaban wulbaro da kai shugaban mahaukata ni dai ɗaya na ɗauke ku.
Yanzu abin da za a yi ko? Bari in nuna ma hauka ƙiri-ƙiri kuma sannan in nuna ma ba ka ce kana da 'yan dambe ba?
Ni abokaina gaba ɗaya rankata ƴan damba ne.
To bari in nuna ma dambe in falke ka tukun. In na falke ka tukun sai ka nuna min 'yan dambe ne.
Wallahi tallahi manta ne dan rasul dan ma'aikin Allah kai, wallahi tallahi ni a duniya ba abin da yake ɗagan hankalin da an ce za a ɗauka ni in kuɗi kake so ma wallahi zan baka.
A'a. Amma ka san ka cuci rayuwata?
Wale haƙuri dai ka saki ya haƙuri dai ni wuka ce ba na.
Ka san ka zalunce ni? Ka san ka raba ni da masoyiyata ko?
Wallahi duk ba a hayyaci na ba ne, wallahi duk ba a hayyaci na ne waɗannan abubuwan ba. Wallahi duk ba a hayyaci na ba ne ba.
Maƙiyakin banza, maƙiyakin wofi.
To ina zuwa ba an ɗan ɗauko ma wani abu.
Me za ka ɗauko min?
A za ka gani ina zuwa, ina zuwa dai, ina zuwa dai, ina zuwa dai, ina zuwa dai.
Ku taƙama ku 'yan birni kuna wanka. Ashe duk wankan da kuke ma na ƙaryar banza ne. A wankan da kuke yi ashe duk ƙarya ne ma. Ni in ji jibi takalmi na kwa ba su ma mai kai har da bala'i. Ba ni abin da zaka